Ya kai bakin shi saitin nata, ya manna mata wani irin light kiss. Can ƙasa ya ce, "Fatima, I'm sorry about everything da na miki. Can you find any tiny place in your heart forgive me, Fatima?"
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na 23.
Da a ce ranar ya saki kayana, da a ranar zan sake dan ni karan kaina ban taɓa kawo mace cikin gidan ba. Ba kya ganin ko 'yan aiki da masu share-share babu mata a ciki? Amma baba bai saki kayan ba. Lokacin kuma da ya tashi sakin kayan, bai saki duka ba. Shi yasa ni ma na riƙe ki, ban tura ki gida tare da ƙannen ki ba, saboda ya san abin da ya mun ban ji daɗin shi ba. Mahir ya yi shiru a hankali, ya cire hannayen Yasmin da ke kan fuskar shi tana share mishi hawaye. Ya kai bakin shi saitin nata, ya manna mata wani irin light kiss. Can ƙasa ya ce, "Fatima, I'm sorry about everything da na miki. Can you find any tiny place in your heart forgive me, Fatima?"
A wani irin hankali Yasmin ta ce, "You have said abin da zaka ce, let me talk." Gyaɗa mata kai yayi ba tare da ya magana ba, sannan a hankali ta zara hannunta daga kan lip nashi. A wani kalan hankali ta kamo hannayensa guda biyu, ta ɗaura a kan ƙirjinta. Bata damu da yadda duka hannayen nata ke kan bab nata ba. Tana kallon idanun shi ta ce, "Mahir." A hankali ya ce, "Na'am." Ɗan murmushi ta saki, ta kai hannunta ta share fuskanta tas, ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Starting from the first day da na san ka kawowa yau, you have been series of emotion for me. Yau ka burge ni, an jima ka bani haushi. Yanzu na ji ka a matsayin mutum na gari, an jima na kalle ka a matsayin mutum mara kirki. Yanzu na ji na tsane ka, an jima na ji ina son ka." Ta ɗan yi shiru kafin a hankali ta ce, "Ka san wani abu?" Girgiza mata kai Mahir ya yi shiru. Yasmin ta kafin a hankali ta ce, "Ba wai saboda yarjejeniyar da kai ko kuma abin da ka gaya min yasa na yarda na aure ka ba, saboda ka ce zaka kashe iyayena, ba saboda shi na amince ba." Da sauri Mahir ya kalle ta don maganar nata ya matuƙar girgiza shi. Gyaɗa masa kai ta yi kafin cikin tattaushiyar murya ta ce, "Ba dan saboda ka ce zaka kashe family na yasa na aure ka ba." Ɗan shiru ta yi kafin a hankali ta ce, "Wallahi na yarda na yi shiru ne na aure ka saboda ni kaina ban san me nake ji a kanka ba." Sosai take kallon ƙwayar idanun shi kafin ta lamshe idanu ta buɗe su ta ce, "I fancy you, Mahir, kana bala'in burge ni, komai kai burge ni kake. Ko da yaushe ina son ganin ka. I love you how to talk to me. I love you care for me, how you save me. I love you everything about you. Na aure ka ne saboda har cikin raina ina so na ga ko da yaushe ina tare da kai. Which is love, ba wai dan ka ce a kashe ƴan uwana ba." Hannu Yasmin ta ƙara kaiwa ta share fuskanta dan hawayen sun ƙi daina zuba. A hankali ta ce, "Idan faɗa ne zan iya yi, dan ni ai ka bari na tafi gida, zan iya na faɗa ma baba a zuba security a ƙofar gidanmu da makarantar da nake zuwa. Zan iya faɗa mai inda a ce na tsane ka, sannan na tsani auren da gaske, ko me zai faru sai dai ya faru, amma ban yi haka ba." Ta sake yin shiru a hankali tana kallon ƙwayar idanun shi ta ce, "Ya sa ta ce mutum ta farko da ta min bayanin cewa bala'in son ka nake bayan na gaya mata yadda nake ji game da kai. Na dinga tambayar kaina me yasa na bari haka ta faru, akan me zan so ka? Criminal, kidnapper, dan mafiya, mai kama mutane ya kai gida? Kamar yadda aka ce ne, zuciya ba ta da ƙashi kuma ba ta da tsoka. Shi yasa zuciyata ta fara sanka ba tare da na shirya hakan ba." Ta yi shiru, ta kai bayan hannunta ta share fuskanta tas, sannan ta kalle shi kamar yadda yake kallonta. Mamaki sosai akan fuskar shi. Ɗaura hannayenta ta kan nashi. Ta danne yadda zai ji bugun zuciyarta da kyau. A hankali ta ce, "Mrs. Mahir, Mahir, can you feel beating na wannan zuciya?" Gyaɗa mata kai Mahir yayi a hankali, murya can ƙasa Yasmin ta ce, every beat da za ta yi sai ta furta, "Ina son Mahir. Dum, ina son Mahir, ina son mijina, ina son mijina." Sai kawai ta fashe da kuka. Cikin kuka sosai Yasmin take kallon shi ta ce, "Mahir, ina son ka sosai, sosai, ina son ka. I love you, I love you. Saka ya zama wani ginshiƙin rayuwata. You are complete my life, Mahir. Ka bani daraja, ka bani kima, ka bani so, ka kuma bani farin ciki. Yadda ka bani zuciyanka, I love you, Mahir. Fatimanka na son ka sosai." Yasmin bata san sanda ta kabar da hannun shi ba, ta taho ta shige jikin shi, ta fashe da wani irin kuka sosai. Ta kankame shi kamar za a kwashe shi, ta ci gaba da kuka tana jin sanyi a cikin ranta. Tana ji kamar za ta haɗiye shi ta huta da wannan zazzafan son da take masa. Mahir bai taɓa jin shi in peace kamar yadda ya ji shi yanzu ba. Jin Yasmin na son shi da komai da ta faɗi. Sai ya ji kamar wani babban dutse da yake akan shi ya sauka. At this point ji yake he can handle everything da zai zo hanya nashi. Kankame ta shi ma ya tsatsam yana fetching back nata alamun ta daina kuka dan ya ma kasa magana. Sun daɗe a haka sannan ya cire ta daga jikin shi ya mai da kanta inda yake a filan. Hannun shi yasa ya goge hawayen da ke fuskanta tas kafin ya ajiye kanshi dab da nata. Kai kana ganin su kaga masoyan da ke majunan su mahaukacin su. A hankali ya ɗaura bakin shi kan nata kafin ya fara kissing nata.
Yasmin ta rikita shi, kaɗan ya rage Mahir bai shiɗe ba jin yadda Yasmin ke kissing nashi. Sun daɗe haka sannan ta sake shi za ta juyar da fuskarta. Cike da kunya ya riƙe ta tare da girgiza mata kai alamun kada ta yi haka. Hakan ya sa ba ta yi ba, ta tsaya suna kallon juna kusan minti 3 suka yi a hakan kafin murya can ƙasa ya ce, "Fatima." A hankali Yasmin ta ce, "Mm." Dan shiru Mahir yayi a natse ya ce, "Ina so na je na samu Papa. I want to tell him who am I. Ina so na gaya Baba asalin wane ne and everything about me." Wani mugun faɗuwa gaban Yasmin yayi da shi kanshi Mahir sai da ya je da gaban ta ya faɗi. Hakan ya sa Mahir ya ce, "Fatima, na rabu da matan nan, na bar business ɗinta. I want to open a new phase in my life wanda ban so in fara shi da yaudara ko ƙarya. Ina so na je na samu Baba da kaina in gaya masa gaskiya da bakina kafin ya zo wani ya gaya masa." Kafin ma ya gama magana Yasmin ta fashe da mugun kuka tana girgiza masa kai ta ce, "Da Allah kada ka faɗa masa, wallahi baka san Baba ba ne. Idan Baba ya san wane ne kai, to wallahi zai yanke dukkan wata alaka da ke tsakanina da kai, ba zai taɓa barin mu mu zauna tare ba wallahi." Dan murmushi kaɗan Mari yayi gani yadda take kuka ya ce, "Ki kwantar da hankalinki." Girgiza kai ta ce, "Wallahi kada ka faɗa ma Baba komai. What important is ka bar duk wani abu da kake yi tunda ai ka riga ka canza, yanzu ka zama mutumin kirki. Menene ma amfanin zuwa ka tona ma kanka asiri da kanka bayan Allah ya rufa maka? Eh, wallahi ba za ka faɗa ma Baba ba. Baba is very stubborn. Ba zai taɓa yafe maka ba, zai raba mu wallahi." Murmushi mai yayi sosai gani yadda Yasmin ke kuka a kai ya ce zai gaya Baba. Hannun shi ya kai a hankali ya ce, "In har I have your love, Fatima, bana tsoron duk wani abu da Baba zai mini." Wani kalan fashewa Yasmin ta yi da kuka, ta juya mai baya da sauri ta ɗaura hannayenta kan fuskarta sosai take kuka. Cikin kuka ta ce, "Me yasa all the men a rayuwa are so stubborn? I will never seen a stubborn man kamar Baba. I used to think babu wanda ya kai Baba taurin kai, sai kuma yanzu Allah ya bani miji wanda ya fi Baba taurin kai, wanda taurin kan shi ya fi na Baba kusan sau 100." Tawowa Mari yayi ganin yadda take kuka sosai ya sa kanshi a gefen wuyanta. Ya ga hannun shi ta gaban rigar ta kaɗan ya matse mata wuya cikin so ya ce, "But ai ina jin maganan ki." Kabar da hannun shi ta ce cikin fushi ta ce, "Stop touching me. Mun ɓata, baka jin magana na." Da wani kalan sauri Mari ya ce, "Ya haƙuri to sarauniyar Mahir, na fasa faɗa, na ji maganarki." Da sauri Yasmin ta juyo ta yi facing na hawaye ya wanke fuskarta ta ce, "Da gaske?" Yana mata kai yana juya idanu yana ɗan tura mata baki ya ce, "An har kin bari na yi kissing naki to ba zan gaya ma Baba ba." Ɗauke kanta ta yi tana sussunar da kai a kunya ta ce, "To shikenan, minti 20." Ta faɗa maganar tana rarrabewa. Da wani kalar sauri Bari ya zo kwanciya yana facing nata ya ɗan saukar da kanshi ƙasa da saitin face nata. Ya kai hannun shi a hankali ya kama fuskanta ya riƙe bakinta da kyau ya kama kissing ɗinsu. Da sauri Yasmin ta nemi juyar da kanta, ya riƙe fuskar ta gam ya ɗaura bakin shi a kan nata. Da wani kalar sauri Yasmin ta ce, "Ash." Murmushi Mari yayi sosai ya ci gaba da abin da yake yi. Sai da Mari ya gama abin da yake yi, abin da ya niyya, sannan ya bar Yasmin ta yi bacci. Ai kuwa ta yi bacci kamar ta mutu. Sai murmushi yake yana kallon ta, ran shi fes yayi wani kalan haske, kana ganin shi kaga ango da ke kan amarci. Yau ranar Juma'a ne Yasmin ta tashi da ƙarfi sosai don gaba ɗaya gajiya da ta ɗiba jiya Alhamis Mayar bai bata ta yi komai ba, dan shi karan kanshi ya san ta wahala iya wahala, amma daga jiya zuwa yau har wani zuru-zuru yayi idan ka kalli idanuwan shi kamar wanda bai samu abinci ya ci ba. Musamman yau ta ji tana so ta yi girki idan ba ta yi girki ba tunda ta zo gidan. Sai dai Mari ya yi musu oda saboda abu ɗaya da suke. Dama kuma ta yi wanka tsaf ta saka wani blue ɗin atamfa mai kyau riga da siket. Ta fito tana tafiya a hankali dan wajen ba wai baya mata wani zafi ba ne wallahi. Ba za ta yi ƙarya ba, Mari ya bata mugun wahala a kai. Har da allura aka mata, kicin ta shiga ta haɗa musu breakfast, ta yi chips, egg sai kuma sauce in case baya son kwai. Ta mai kofi mai kyau ta zuba abinci a flask mai kyau ta dawo dining ta jera. Mayafi ta yafa ta leƙa ƙofa ta kira Baba mai gadi ta bashi ya kai ɓangaren su Baba. Har ba ta so ta yi tunanin ranar da za su haɗu da Baba. Anya kunya zai bari ta kalle shi kuwa? Babu ko sallama daga zuwa ta ɗauko akwati shikenan. Murmushi tai tana ɗan sunnar da kai. Ta ba Baba mai gadi komai ta shiri ta bashi nashi sannan ta koma. Ta kunna turaren wuta saboda ya kore ƙamshin girkin da ɗakin ta ke yi ta wuce ta koma sama. Wayarta ne ta je na ringing, da sauri ta buɗe ƙofar ta ta shiga ɗakin. Ta ɗauki wayan, ganin Amma ke kiranta yasa ta ɗauka da sauri tana mamakin kiran da Amma ke mata, lafiya kuwa? Haka da safen nan? A hankali ta ce, "Amma, ina kwana?" Murya can ƙasa ta ce, "Idan babanki ya kira ki, ki ce mai kin tafi makaranta. Mutumin nan ya ɗauki zancen makarantar ki ya sa a kai. Ban san ya aka yi san zai Alhamis baki je ba. Yanzu gashi sai faɗa yake, ban san a ina ya je kuna da test ba, sai masifa yake shi da Baffa. Sai yake ya kira mijin ke balbale shi a kan me baya sa ki je makaranta, Baffa na hana shi. Ko ya kira ki ce kina Hanya ne. If Amu ta katse wayar da alamun ya shigo ɗaki ne daidai lokacin aka buɗe ƙofar ɗakinta. Hakan yasa ta juyo, ganin Mahir yana sanye da jallabiya yasa ta jefar da wayan da wani kalar sauri ta taho ta faɗa jikin shi. Ta wani kalar ƙangame shi ta ce, "Good morning, mai gida." Murmushi Mahir ya manna mata kiss a goshi ya ce, "Morning, uwar gida. Da alamun kafafun nan sun warke ta, yau akwai biyan bashi kenan." Noje kanta ta yi a ƙirjin shi ta ce, "Ban warke ba fa." Ni mu je ka yi breakfast. Sai magana tana fitowa daga jikin shi ta ji hannun shi. In tafiya yayi ya ce, "Da Allah ki bani yogurt ko ɗan kaɗan ne a cikin kofi na sha." Juya idanu ta yi, ta saki hannun shi da sauri ta fice zuwa kicin ta ce, "Bari na dawo." Biyo ta mai yana tura baki kamar wani ɗan yaro ya ce, "Please mana wife." Zama ta kan kujera a falon ta ɗauki ƙaramin filo ta rufe fuska da sauri. Da sauri ya taho zama ya gefen ta ya kai hannun shi da har rawa suke wuyan rigar ta ya tura su cikin rigar. A wani kalar shagwaɓe ya ce, "Na ce ki daina amfani da bra. A gida muna tare wahala suke bani." Bata bari ya ƙarasa magana ba saboda abin da ta ji yana shirin yi mata. Da sauri Yasmin ta miƙe ta tashi daga wajen. Tana ƙoƙarin fita daga ɗaki kenan ta ji wayarta yana ringing a sama. Da sauri ta tura bakin Mahir wanda da ƙyar ya sake ta, ta mai da riganta sannan ta ɗan kalle shi ta ce, "Amma ke kira na." A hankali da muryar shi da har ta ɗan yi ƙasa ya ce, "Menene?" A hankali ta ce, "Wai muna da test a school in ji baba. Ya Mahir, ni ban son komawa makaranta yanzu. Ni kawai mai zaman mu tare ko?" Tsayawa Mariya yana kallon ta tana magana, she looks so good and innocent. A hankali ya kai hannun shi ya shafi fuskanta ya ce, "School is important, Fatima. Ita ma tana da nata mahimmancin makarantar, okay?" Kamar za ta yi kuka ta buɗe baki za ta yi magana. Ya tsin shi ya ɗaura akan lip ɗinta. Ya lamshe idanu ya buɗe mata su a hankali ya ce, "I know I will teach you, okay?" Har cikin ranta ta ji sanyi yana masa kai ta ɗaga ta ya ce, "To mu je mu yi breakfast sai na kai ki makaranta na jira ki ki gama. In kika gama test ɗin sai mu dawo ko?" Yana masa kai ta suka wuce falo. Karyawa suka yi wanda yawanci shi ke bata abinci har ta ƙoshi sannan ya ɗauke ta. Ta lamu a jikinsa suka tafi ɗakin ta, hijab ya ciro mata da kanshi. Ya zo ya sa mata, ya koma ya ɗauki jakarta na makaranta da wayarta duka ya bata. Ta sa takalmi sannan suka fito tare. A harabar gidan suka ga Dan, ganin su yasa da sauri ya zo gaban su cike da girmamawa ya gaida Yasmin ya ce, "Sannu madam." A kunyace Yasmin ta gaida shi, ya kalli Mahir ya ce, "Sa kawo na tuƙa ku." Ba shi key ɗin motar Mahir ya yi gaba baya ya buɗe musu suka shiga sannan ya shiga gaba ya tada motar suka wuce. Sun yi nisa sosai a motar suna tafiya, Yasmin na ta kalle kallon hanya dan ta daɗe bata fita ba. Ta ji hannun Mahir kan kirjinta ta cikin hijabi, da sauri ta kalle shi. Daina wayar shi yake da hannu ɗaya, wallahi ba za ka ce shi yake abin da ya ba. Rinsa idanu ta yi da sauri jin yadda ya wani jata jikin shi. Ta rasa menene yasa Mahir ba shi da kunya. Sai da ta ji an yi fakin ta buɗe idanunta da har sun kankance, ganin an kawo makaranta yasa ta biya hannun Mahir ɗin. Ta ja rigar ta a gyara komai tana ƙoƙarin buɗe ƙofa Dan ya buɗe mata. Fitowa ta yi. A kunya ta ce, "Na gode." Ta juya ta kalli Mahir da har ya zagayo ya saka baƙin gilas kan idanun shi yana kallon ta. Ya zuba hannaye a aljihu ya yi wani kalar kyau. Bin wajen ta yi da kallo ganin wasu 'yan mata 'yan makaranta sun zo wucewa suna kallon shi. Da wani irin sauri Yasmin ta kama hannun shi. Ta riƙe gam ta ce, "Ni ka koma mota ka zauna." Yi Mahir yayi kamar bai san abin da yasa ta ce hakan ba. A hankali ya ce, "Aji zan raka ki." Maƙe masa ka faɗa ta ce, "A'a, ni dai ka koma mota." Ɗan ɗigowa ya ce, "Kishi na ake haka?" A kunyace ta fuske hannunta daga cikin nashi ta fita da sauri. Mary ya jingina da mota ya bi ta da kallo, ta ɗan yi nisa ta juyo ta kalle shi. Kafin ta dawo wajen shi, hannu ya ɗaga mata ta ci gaba da tafiya. Ko da ta kai gaban ajinsu sai da ta ƙara juyowa ta kalle shi. Ta masa alamu da hannu akan ya shiga mota sannan ta shiga ciki tana murmushi. Juyawa Mahir ya shiga cikin motar. Ɗaga Hajiya daga jikin shi Adamu yayi da sauri ya ce, "Tsaya Hajiya, yara na na kira. Ina tunanin yau za ta shigo makaranta." Da sauri Hajiya da duk ta faɗa ta rame ta yi zuru-zuru ta tashi ta zauna. Tana jan bargo tana rufe ƙirjinta ta ce. Saka wayan Adamu yayi a speaker, wani yaro yayi magana ya ce, "Oga, ka ta nan yarinyar da ka nuna mana a hoto ta zo makaranta yanzu haka. Ina kallon ta ta shiga aji, sai dai akwai matsala guda ɗaya." Kafin Adamu ya magana Hajiya ta riga shi ta ce, "Matsalar menene kuma?" "Taimakawa rayuwa na, ku kai min yarinyar nan lahira yau." Da sauri yaron ya ce, "Madam, ai matsalar mijin na tare da ita ne. Yana cikin mota yanzu haka, gashi nan muna kallon shi a wajen parking a department ɗinsu, kamar ma jiran ta yake yi." Wani dogon tsaki Hajiya ta ja, hakan yasa da sauri Adamu ya ce, "To ku tsaya. Tunda dai ba ajin nasu zai bi ta ba, duk abu mai sauƙi ne. Ba kun yi shiga kamar ɗalibai fa?" Da sauri yaron ya ce, "Eh oga, haka muka yi." Adamu ya ce, "To ku shiga ku fara faɗa kawai, faɗa ya kace mai tsakanin kai da sauran yaran. Ajin zai ruɗe. Just use the opportunity ku yi stabbing yarinyar a ciki. Ku gudu ta yadda babu wanda zai zargi kowa, za a ɗauka kawai normal faɗa ne na ɗalibai 'yan makaranta ya ɓarke a tsakaninsu." Wani kalan murmushi Hajiya ce cike da jin daɗi ta shige jikin Adamu ta ce, "Wallahi ko me kake so yau sai na maka Adamu. Ashe kai ka san me kake yi." Dan murmushi Adamu ya ce, Get to work, kar ku sake kira na sai aiki ya zama successful. Ku tabbatar yarinyar nan bata bar makarantar nan da numfashi ba, kamar yadda na maka alkawari. In har mission ɗin nan ya zama successful, I will make you rich. Da sauri yaron ya ce, "An gama, yes sir." Yau da wayan Adamu ya wani tura Hajiya da ke jikin shi ta faɗa kan gado ya ce, "Bara na zo na taya ki zama, sai mu yi celebrating na murna gaba ɗaya. Don na san wannan yaron Pablo yana dawowa ban ishi kallo a wajen ki ba." Dan dariya Hajiya ta ce, "Ai yanzu ka min mutunci, ka taimake ni Adamu. Ko ya dawo bana ƙara wulaƙanta ka kamar da. Yanzu ka dawo mutumi na na ƙud da ƙud. Kai duk abin da kake so Adamu, wallahi ban da natsuwa kwata-kwata. Dan Allah ka min kamar 10 round. Haka zan iya manage da shi ne kawai na haƙura, ba wai dan ya ishe ni ba." Wani makirin murmushi Adamu yayi, daga nan kuma suka faɗa wata duniyar daban. A ɓangaren Mahir kuwa yana zaune bayan motan, wayar shi yake tabawa kawai ya zuciyar shi ya dan buga. Ya kalla ajin su Yasmin din. A hankali ya buɗe ƙofar motar ya fito da sauri. Dan ya juyo jin ya fito, hakan yasa shi ma ya fito waje. Hanyar ajin su Yasmin din Mahir ya kalla yana folding hannu a ƙirji. Daidai ya da idanu da wani ɗalibi riƙe da fefa a gaban ajin shi kaɗai, suna haɗa ido kamar wanda aka tunkuɗa yaron. Ya juya ya faɗa ajin da sauri kamar wanda zai je ya faɗi wani abu. Da wani kalar sauri mai ya ce, "Are you with our gundan?" Da gudu Mahir din ya yi hanyar ajin su Yasmin, daidai lokacin kuma ɗalibai suka hau fitowa daga ajin da gudu, ga hayaƙi na fitowa daga ajin, suna cewa ana faɗa, ana faɗa. Komawa mota Dan yayi da sauri, ya daga kujerar ya ciro wata ƙaramar bindiga pistol, ya mai da mota ya rufe, ya biyo mai da har ya kai ajin su Yasmin. Yasmin da suna cikin test kawai wasu ɗalibai maza kusan su biyar suka shigo, sai ɗaya daga cikinsu ya jefar da wani kwalba da ya fara fito da hayaƙi, suka fara dambe. Ita kawai ta ji ana cewa, "Cultists, cultists, yan yahoo." Kafin ka ce wani abu lecturer ma ya riga su ficewa da gudu daga ajin, yan ajin ma aka hau gudu ganin malam ya gudu. Da sauri ita ma ta tashi tana ƙoƙarin mai da komai nata cikin jaka. Ta ga wani ya faro ta da wata wuƙa a hannu da bata san lokacin da ta saki jakan nata a ƙasa ba. Ta hau komawa baya, jikinta na wani kalar rawa ganin ba shi kaɗai ba ne. Hayaƙin ne yasa ba daga sauran maza huɗun da ke bayan shi ba, wanda ke biyo ta da ke riƙe da wuƙar. Bango ta kai, hakan yasa kawai guy ɗin ya ɗaga wuƙan zai caka mata. Yasmin ta kurma wani uban ihu ta duƙe tare da ɗaura hannayenta a kai, sai kuma ta ji shiru ba a caka mata wuƙa ba. Haka nan ta ɗago kanta, Mai ta gani tsaye tak a gabanta ya kama wuƙar. Ya riƙe ta gam da hannu. Yaron na ƙoƙarin tura wuƙar da ƙarfin shi, hannun Mai na ɗiɗɗiga da jini. Wani kalar zabura Yasmin ta miƙe tsaye tana kallon jinin da hannun Mahir da ya riƙe wuƙar yake yi, ta ce, "Mahir." Kafin cikin fushi da zafin zuciya ganin hannun mijinta na jini ta taho daga bayan shi da gudu za ta kai kan saurayi da ke tura ma Mahir wuƙa da duka ƙarfin shi za ta yi dambe. Sai kuma Mahir ya riƙe mata hannu da ɗayan hannun shi, daidai Dan na shigowa da bindiga a hannun shi. Ya yi pointing yaran ya ce, "Duk wanda ya ƙoƙarin motsawa sai na harbe shi." Saka yaran suka tsaya suka ɗaɗɗaga hannuwansu sama ganin bindiga a hannun wani basamudan baƙin mutum da ya kama da soja. Wani kalar ƙafa Mahir ya sa, still hannun shi na riƙe da Yasmin, ya wani kalar kwashe yaran da ke riƙe da wuƙa sai gashi a ƙasa. Kan shi ya mugun buguwa, ya yunƙuro zai tashi, Mahir ya kai wuƙan wuyan shi ya ɗaura. Hakan ya sa wani bala'in tsorace saurayin ya ce, "Don Allah, don Allah kada ka kashe ni. Wallahi wallahi mahaifiyata ce ba ta da lafiya, kansa gare ta. Tana asibiti yanzu haka, wallahi wallahi kuwa, don Allah ku yi haƙuri. Idan ka kashe ni babu wanda zai iya kula da mamana." Wani kalan kallon Mahir ya mai ya ce, "Ka ɗauka wacce ka zo kashewa ita ba ta da uwa ne?" Girgiza kai yaron ya ce, "Wallahi ni ban taɓa kisa ba. Ka tambaya abokan nan ka ji. Kuɗin da na ji ne na san zai iya biya ma mahaifiyata a mata tiyata ko kuma na kai ta ƙasar waje." A hankali Mahir ya ce, "Waye ya turo ku?" Da sauri yaron ya ce, "Wani mutum ne, ban san sunan shi ba, ban taɓa ganin shi ba, amma dai bai da muryar yara. Ɗazu muka yi waya shi da wata mata suka yi mini magana." Kallon Dan Mahir ya ce, "Hand them over to security na school. Don't say anything about the attempt murder. Just some bunch of cultists. I will see you later." Ya duka ya ɗauki jakar Yasmin, ya ɗauki wayar yaron da ya faɗi a ƙasa. Ya daddanna ya kalli lambar last call nashi, ya ciro wayar shi ya sa a Truecaller. Sunan Adamu ne ya fito, yau da wayar ya ɗauki jakar Yasmin da ke ƙasan wajen. Ya ja hannunta suka fice daga ajin, daga yadda yake tafiya ƙasar shi a bala'in ɓace yake. Har wajen mota, buɗe motar Mahir ya sa ta a ciki ya rufe ya zagaya ya shiga mazaunin direba. Ya ja motar da wani mahaukacin gudu. A ɗan ruɗe Yasmin ta ce, "Ya Mahir," kamar ba da shi take ba, gudu sosai suka yi sannan ya faki a gaban wani gida ɗan madaidaici haka, ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Stay in the car." Da sauri ta ce, "To ina za ka, ina ne nan?" Ficewa ya daga motar ya yi locking nata a ciki ya wuce, mai gadi na mai magana. Amma ko kallon shi bai ba, ya wuce ciki yana kallon motar Hajiya da ke fake a harabar gidan. Wucewa cikin gidan ya ƙara yi da ya buɗe ƙofar falon. Ta daga falon yake jin ihun Hajiya, bai damu ba ya bi koridon da yake jin muryar ta a wulaƙance ya sa ƙafa ya daki ƙofar. Ji kake boom, ƙofar ya buɗe ya bugu da bango. A mugun tsorace daga Adamu da Hajiya da ke kwance babu kaya suka ɗago. Ganin mai tsaye bakin ƙofa yasa dukansu suka fara.
Fara neman abin da za su rufe jikinsu. Hajiya ta ja bargo tana kare jikinta, tana kallon Mai da bala'in mamaki da tsoro da kuma tsantsan ƙuna. Bata taɓa sanin ya san gidan Adamu ba. Wani kalar tashi tsaye Adamu yayi yana kare gaban shi da boxers, ya taho gaban Mai ya ce, "How dare?" Ya sa Mai ya nuna mishi, idanun shi sun yi jajir, ya ce, "Don't." Duk yadda Adamu ke jin kanshi kamar wani ƙwaro, ji yayi ko tari ya kasa yi ganin idanun Mahir. Ga hannun shi na ɗiɗɗiga da jini. Ya juyo da idanun shi ya ɗaura su kan Hajiya da ke kan gadon, ta kasa ko da motsi. Tana kallon shi, kunya duk ya bayyana akan fuskanta. Ya ce, "Who do you think you are, Maryam? Wace ce ke? How dare you da zaki aika yara a kashe min matata? Matata ta sunnar da ita ce kaɗai mutum da nake so kuma na taɓa so a rayuwata har zuwa ranar da na yi numfashin ƙarshe a duniya. Ita kaɗai ce mutum da zan so kuma zan ƙaunata har numfashina na ƙarshe." Dole Hajiya kunya take ji ya kama ta da Adamu, amma ta ji kishi ya rufe mata ido. Ta sauko kan gadon da sauri ta zo gaban Mahir, ta nuna kanta ta ce, "Mahir, ni zaka kalla? Take ce ma wata matarka? To wallahi wallahi na maka alƙawari ko ba yau ba sai na sa an kashe ta." Tas tas Mahir ya ɗauke Hajiya da wasu maruka guda biyu a tare. Da sauri Adamu ya ɗaga hannun shi, da sauri Hajiya ta tunkuɗo shi ta tura shi baya. Ta ce, "Babu ruwanka a faɗana da Pablo, stay out of it." Hajiya ta juyo da fuskanta ta kalli Mahir da idanun shi suka yi jajir kamar kashe ta ma yake so ya yi. Tsananta ƙarara akan ƙwayar idanun shi yana mata wani irin irritating hate look. Hannun shi ta sa a hankali ta lakuto jini da ta ji a gefen bakinta don marin ya shige ta da kyau. Ta kalli jinin sannan ta kalli Mahir. Sai kuma ta ɗan yi murmushi, hawaye yana zubowa daga idanunta, ta nuna kanta ta ce, "Pablo, na tsince ka tun kana ɗan shekara 8 a ƙasan gada, kana bin makaho, kana bara, kana babiya Allah da barkakkun kaya a jikinka. Na baka rayuwa mai ma'ana, na baka ilimi mai inganci, na baka kuɗi irin kuɗin da baka taɓa sanin akwai su a duniya ba, na baka fawa, na baka mulki, sannan na baka mabiya da ke aiki a ƙarƙashin ka. Yau ni ka ɗaga hannu kaman mara har da fasa min baki?" Ido cikin ido Mairi ya kalle ta ya ce, "Kullum baki da magana sai kin ɗauke ni tun ina shekara 8. Kin min tin, kin min tin that tell me, did I ever beg you?" Mairi ya mata wani tsawa da sai da gidan ya ɗauka, ya ce, "Na taɓa roƙon ki ne? Na taɓa ce miki please help me? Ko na taɓa ce miki ina so na tafi da ke? Ko na taɓa ce miki ki taimake ni ne? Banda ya kama me kika taɓa mini banda lalata min rayuwa da wulaƙanta min rayuwa da maida ni mutum mara amfani?" Mairi ya ihu, idanun shi kamar jini dan yau he had enough. Sake ihu ya ce, "Me kika min banda raping ɗina da kika yi? Took advantage of my young age, my innocent, you look advantage of my helplessness. Kin ga ɗan yaro orphan, mara gata, mara galihu, wanda bai da kowa that can stand for me. Tell me, me kika mini banda raping ɗina da kika kina tattaɓa min jiki?" Maryam rinsa idanu, kana ganin shi kasan he deeply hurt. Bai ma so ya tuna memory ɗin. Da sauri Hajiya ta kalle shi ta kasa magana. A hankali Mary ya buɗe hannun shi ya kalle ta ya ce, "Yes, you think I don't know. Ko ba zan tuna ba saboda lokacin ina yaro. Me kika taɓa ma rayuwata na arziki banda koya min sai da kayan shaye-shaye? Kika sa na karanta pharmacy just learn kan harkar ƙwayoyi." Shiru Mari yayi, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Everything da kika min a duniyar nan was for your own benefit, for your own betterment, not mine. Kin ɗauke ni tun ina yaro. Kika yi amfani da ni, kin bani ilimi don na san kan ƙwayoyi. Ne miki making money from it. All the business as a empire, ko me aka saya ya taɓa shiga personal account ɗina ba na kasuwancin ki ba? Ya taɓa shiga account ɗina ba business account naki da yake zuwa ba? What have you ever done to me? Idan abin alkhairi ne, me yasa baki taɓa sa na islamiyya ba? Me yasa baki taɓa sa na je masallaci ba, eh? So tell me, what have you ever done to me? Tell me, Maryam." Ya wani kalar ihu kamar ɗakin zai faɗi. Hajiya da ke kallon shi, hawaye sun kasa daina sauka daga idanunta, ta ce, "Ko ma menene, na san na soka sama da kaina, na soka, na soka. Baki taɓa so na ba, ƙarya kike Maryam." Maryam ya faɗa a zuciya yana kallon ta. Ya ce, "Baki taɓa so na ba, ba ma ki san mecece ma'anar so ba. Maryam, you only love jikina da ilimina saboda you are benefit from both of them. Kar ki ƙara cewa kina sona. Dan that a pathetic lie. Ban taɓa ganin mace mai matuƙar son kanta ba irin ki. Kin ɗauke ni da ƙananan shekaru na, kin cutar da ni, kin cutar da gobe na." Nuna kanta Hajiya ta yi ta ce, "Mahir, ni zaka ciwa mutunci haka?" Gorar ruwan da Mahir ya gani a ɗakin ya tsugunna ya ɗauka, ya ɗago yana kallon Hajiya. Ya buɗe murfin gorar, ya ɗaga gorar sama, ya shiga juya ruwan da ke cikin gorar. Yana zuba su a ƙasa. Hajiya ta bar ruwan da kallo tas ya gama juya ruwa a ƙasa. Yana kallon Hajiya kafin ya yarda gorar cikin wani kalar kakkausan murya ya ce, Duk mutuncin ki da nake gani a da, da darajar ki da nake gani a da, da kuma kiman ki da nake gani a da, yau na zubar da duka a gaban ki kamar yadda na zubar da ruwan koren nan. Yau mata wani kallo ya ce, abin da na zo na faɗa miki shine daga yau ba ni ba ki. Duk ran da kika ƙara gigin shiga gona ta kuwa ta hanyar gigin taɓa min matata, wallahi wallahi a ranar sai na gwada miki cewa da gaske ne I am Pablo Escobar. Will live up to the name da kuka sa min, dan sai na wulaƙanta ki, useless woman. Mari ya tofar da yawo a gefenta ya juya fu ya wuce da sauri. Hajiya da ke kuka ta share fuskanta ta fito daga ɗakin ta biyo shi har ya kai falo. Ta ce, Mahir. Tsayawa ta kuma yi ɗin yayi ba tare da ya juyo ba. Cikin kakkausan murya Hajiya ta ce, wallahi wallahi in dai ni ce Hajiya Maryam, matar da ta ɗauke ka tun kana ɗan shekara 8, in dai ni yar halak ce, sai na nuna maka idan baka da ni baka da gata kuma baka da kowa a duniyan nan sai ni. Zan gwada maka cewa this time around ka taɓa baƙin dodo, dole sai ka ga fushina. Zan gwada maka cewa ni ne na rene ka, na taso da kai kawowa yau da kake matsayin da hannunka ke mammari na. Kamar yadda kace zaka wulaƙanta ni, to wallahi ni ma sai na wulaƙanta ka, Mahir. A nutse cikin tsantsan tashanci da ƙarfin zuciya Maryam ce, shege ka fasa, ga fili ga mai doki Maryam, mu zuba ni da ke. Ya wuce fuhu ya fita. Adamu ji ya kamar ya je ya shige cikin firi ya cinye duka kankarar da ke ciki tsabagen daɗi. Wato abin da ya so ya faru ne cikin sauƙi bai faru ba sai yau. Hajiya da Pablo sun zama abokan gaba. It's like yanzu ba ma sai ya ƙara yin wani abu ba ko finger ɗin shi. He don't have to live off. Ganin Hajiya ta zube a ƙasa tana kuka kamar ranta zai fita, yasa da sauri Adamu ya fito ya wajenta. Ya riƙe ta ya ce, me aka kike kuka? Wallahi da kin bar ni da ba zan bari Pablo ya bar gidan nan yana numfashi ba. Shi har ya isa ya mare ki a gabana, waye shi? Waye uban shi? Waye tsaya masa a duniyan nan? Waye tsaya masa a duniyan nan? Yaro mara gata, mara galiyu, mara usuli da tsatso mai kyau ma irin shi. Billahi lazi da kin bar ni da sai na tsinke abin da yake takama da shi. Tunda dai duk akan ta kike wannan haukan ko? Da na raba shi da ita yau kowa ma ya huta, tunda shi ya zame wa mata annoba, duk wacce ya ci ta zama so addicted. Shi abu sai ka ce magani. Wannan wani kalar jafa'i ne, wani kalar kuka ta mai tsuma zuciya dan kana ganin Hajiya ka san shi is deeply hot wallahi. Hajiya ta ce, Adamu, faɗa min menene zan ma yaron nan da zan sa ya shiga cikin ukuba da masifa, ta yadda babu yadda zai yi, dole ya dawo mini, dole ya dawo gare ni. Me zan masa da zan sa ya wulaƙanta ya dawo gare ni? Lokacin ya gane da gaske ni kaɗai ce gatan shi a duniyan nan, ya gane ni kaɗai ce komi nashi. Tell me Adamu. Adamu, idan Pablo ya guje ni ban san ina zan sa kaina ba. Yaron nan shine komi nawa. Adamu, yaron nan shine komai nawa, ina son shi, ina son shi Adamu. Adamu, babu kamar Pablo ɗina a duniyan nan. Ba wai dan babu wasu mazan a duniya ba, a'a, haka kawai nake jin Mahir ya fito daban. Shi wani kalan mutum ne da ba zan taɓa iya maka bayani ba. Wallahi tun yana yaro, tun yana ɗan shekara 8 da na tsince shi, na ji ina matuƙar ƙaunar shi tun a lokacin. Wani kalan murmushi Adamu ya a zuciyar shi ya ce, perfect opportunity, wayyo daɗi. A zahiri kuma ya kai hannun shi kan fuskar Hajiya ya ce, share hawayenki. Ina da hanya guda ɗaya, akwai abin da zaki ma yaron nan da zai sa ya zuba gwiwan shi biyu a ƙasa ya zo yana roƙon ki ki yi haƙuri, ki maida shi lokacin ko zaki juya mishi baya san ranki. Ni ban ma yi tunanin da wuri ba, da a ce na yi tunani da wuri da ba ma buƙatar kashe mai yarinyar nan. Da sauri Hajiya da idanunta suka yi jajir har lokacin kuka take ta ce, menene abun, faɗa min Adamu. Wani kalan murmushi ya ce, baban yarinyar da yake aure, wato Commissioner of Police Ibrahim Ibrahim. Ta Hajiya ta tsaya tana kallon shi da share hawayenta. Dan bata gane abin da Adamu ke nufi ba da baban yarinyar. Adamu ya gina mata kai ya ce, by the time kika aika masa information tas akan Mahir, ya san cewa sirikin shi shine Pablo Escobar da yake kidnapping yaran shi. Sannan ya zo kuma a ɓoye ya aure mishi yarinyar shi yar farin shi. Ai kashin Pablo ya riga ya bushe, gidan yari zai je direct kuwa. Shin da gaske ne Hajiya za ta tura ma Sifi duk bayanai akan gaskiyar waye Mahir? Shin idan Sifi ya ji waye Mahir zai bar shi da auren Yasmin? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limatu Baby nake cewa sai an jima.